الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله وبركاته.
Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarfin shi, muna son mu fara tafsir na wannan wata mai albarka, wata Ramadan, shekara ta 1426. An sani akan cewa ita kanta ibada azumi din a cikin watan Ramadan ibada ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta akan musulmi domin fa'idar da take komawa ya zuwa ga su musulmin, ba wai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Lokacin da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, ya ku waɗanda suka yi imani, an rubuta azumi a kanku kamar yadda aka rubuta akan waɗanda suka zo gabanin ku. Sai ya ce la'allakum tattakun, tsammanin ku za ku yi takwa. Kenan ashe dalili da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya azumi akan bayin shi shine domin su yi amfani da yanayi din da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su din su girbi takwa. Ashe fa'idan azumin ga baki ɗayanta daga farko har ƙarshe tana komawa zuwa ga su bayin ne, ba ɓangarenta da yake komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana da muhimmancin gasken gaske zan fahimci haka a matsayin wato kenan gabatarwa ga shi wannan tafsir da muke so mu yi. Ala kulli hal, shi tafsir, littafan tafsir da suke a hannayenmu wayanda muka gada tun farkon zamanin musulunci har zuwa yau, gabaki ɗayansu babu wanda baya da amfani. Dukkansu gabaki ɗayan suna da amfani, saboda ba ɗaya daga cikinsu wanda yake mutum ba zai samu abin da yake da wato kenan fa'ida a ciki ba. Sannan kuma su tafsiran, abin da yasa ya zama dukkan suna da amfani shine saboda me? Saboda babu wanda zai iya kewaye ilimin Alkur'ani gabaki ɗaya, bugi ƙirji ya ce shi kaɗai ya faifaye ilimin Alkur'ani duka. Mustahil. Saboda Alkur'ani ya wuce zamani, ya wuce bigire. Alkur'ani ya wuce jiya, ya wuce yau, ya wuce gobe. Kowane zamani zamani ya dace da Alkur'ani, sannan kowane bigire bigire ya dace da Alkur'ani. Kowace ɗabaka ta mutane, ko mecece thakafa ɗinsu, ko mecece wato kenan, ko menene jinsinsu, ko su maza ne ko mata, ko ƙanana ne ko manya, kowane bigire geography suka samu kansu a ciki, wannan Alkur'anin yana magana da su a matsayin mutane fitriyin waɗanda wato kenan ba suna canzawa ba ne. Mutum baya canzawa, hakika ce guda ɗaya a ko ina aka same shi, a kuma a kowane zamani aka same shi. Sannan saboda haka ba zai yiwu ya zama an samu wani mutum wanda yake ilimin Alkur'ani ga baki ɗayan shi ya keɓanta da shi ba, in dai shi ba masumi ba ne, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake. Allah ta'ala yana cewa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da yake a gaban su da abin da yake bayan su, amma su ba sa faifaye Allah subhanahu wa ta'ala a sani. Kuma in Alƙur'ani ya zama kalman Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma haka yake, in ya zama ilimi ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda take siffa zatiya gare shi ta kamal, to yana nufin kenan bayan da za a zama iya kiyaye shi, kewaye shi ga baki ɗaya. Saboda haka duk mutumin da ya ba da gudunmawa a wurin tafsirin Alkur'ani, gudunmawa ce abin gode mawa, tana da amfani, kuma ana buƙatan ƙari. Shi yasa an samu daga cikin malaman tafsir na wannan zamani waɗanda muka yi zamani da su, kamar Allama Tabatabai Kuddisa Sirruhu Sharif, yake da ra'ayi akan cewa bayan kowane ƙarni ana buƙatan sabon tafsirin Alkur'ani, saboda zai zama abubuwa da yawa sun caccanza a cikin mutane ɗin da a yanayoyi da abubuwan da suka yi kama da wannan. Saboda haka babu wani tafsiri na Alkur'ani. Sannan banda haka kuma su kansu tafsirin Alkur'anin suna wato kenan bangarori daban-daban ne da ittijahohi daban-daban. Kowane irin zauk ko ɗanɗano mutum yake da shi zai same shi a cikin Alkur'ani ɗin. Akwai wanda suka yi tafsiri falsafi, akwai wanda suka yi tafsiri arfani, akwai wanda suka yi tafsiri wanda yake ya takaita ne da luga da balaga ta Alkur'ani, kamar Alkashaf na Az-Zamakhshari Al-Mu'tazili. Sannan akwai waɗanda suke sun yi tafsiri akan ayoyi na hukunce-hukunce, har ma ka samu saɓani akan cewa ayoyi na hukunce-hukunce guda nawa ne a cikin Alkur'ani.
Dukkan Alkur'ani ga baki ɗayan shi ayoyin ahkam ne, ko kuwa akwai wasu ayoyi keɓantattu a cikin Alkur'ani waɗanda suke su ne ayoyin ahkam? Wasu suka iyakance su a 500, wasu suka ce fiye da haka, wasu suka ce dukkan Alkur'ani ga baki ɗayan shi hukunci ne, ya danganta da me kake nufi da ahkam. Sannan akwai waɗanda suka kalli Alkur'ani ta janibobi daban-daban, kamar adadi, kamar rumuz, kamar abin haruffa da ababen da suka yi kama da wannan. Sannan akwai littafai waɗanda suke sun keɓanta ne da mai da kowace mufrada, kowace kalma daga cikin kalmomin Alkur'ani ya zuwa ga asalinta a lugar Larabci, masdar ɗinta, da gano asalinta domin a fahimci abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Sannan akwai da yawa, kamar misali mufradat na alfazul Qur'an na Ar-Raghib al-Isfahani. Sannan akwai littafan da su kuma suka keɓanta da me? Suka keɓanta da i'rab na Alkur'ani, i'rabin Alkur'ani, kowace aya yaya mu'araba ce ko mabniya, in mu'araba ce yaya kamata i'rabinta da sauransu. Sannan banda haka kuma yana da muhimmancin gaskin gaskin lura da cewa shi Alkur'ani din, kamar yadda muke cewa, kowane irin zauk mutum yake da shi, ko mene ɗanɗanon shi zai iya samun shi a cikin shi Alkur'ani din. To ba zai yiwu ba dai ala kulli hal ya zama cewa wani mutum guda ɗaya ya keɓanta da faifayewa da dukkan ilmukan da suke cikin Alkur'ani ga baki ɗaya. Asalin shi Alkur'ani littafi ne na shari'a, amma a cikin shi akwai labaran gaib, a cikin shi akwai labarai da akwai ayoyin da suke magana akan kimiyya, akwai waɗanda suke magana akan tattalin arziki, akwai waɗanda suke magana akan zamantakewar jama'a, akwai waɗanda suke magana akan janibobi, dukkan janibobin rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya, ko ba lura ba. Saboda haka iyakar ƙoƙarin mu muna so ne ya zama cewa daidai gwargwadon abin da wato kenan ya yiwu kuma ya sauƙaƙa shine muke so mu yi. Kuma littafin da muka zaɓa muna so mu yi amfani da shi a tafsirin Suratul Hamd ko Suratul Fatiha shine littafin tafsiri na Suratul Hamd na Sayyid Muhammad Baqir al-Hakim, Shahidul Mihrab. Kafin nan dole mu yi shimfiɗa mu koma ya zuwa ga batun shi watan Ramadan ɗin da azumi a cikin shi, wanda wato kenan dama ce ta zinari wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba 'yan adam su yi amfani da ita wurin iktisabin ababe masu yawan gasken gaske na alheri a cikin ta ita dama ɗin. Masalan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi huɗuba a juma'an ƙarshe ta watan Sha'aban na wata shekara daga cikin shekaru, yake cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu qad aqbala ilaikum shahrullah bil barakati war rahmati wal magfira. Ya ku mutane, dukkan mutane gabaki, duk da yake Allah subhanahu wataala shi ya magana da waɗanda suka yi imani, ya ayyuhal ladzina amanu, amma za ka iskalin cewa me yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan wurin yake cewa ya ku mutane ba? Saboda a asalin wajibci dukkan takalif na shari'a gabaki ɗaya sun ɗora kan kowa da kowa, wanda ya imani da wanda bai imani ba. Sai dai abin da yasa Allah subhanahu wataala ya wajjaha magana ya zuwa ga waɗanda suka imani a cikin ayan Bakara shine saboda su ne aka sani cewa za su karɓi, za su amsa kira din, za su kuma ɗabbaka shi umarnin. Amma an ba haka ba, ba su kaɗai azumin ya waje ba kansu ba a cikin wani wata na Ramadan. Ala kulli hal, yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu qad aqbala ilaikum shahrullah, hakika ku sani akan cewa watan Allah subhanahu wa ta'ala ya fuskanto ku, bil barakati wal rahmati wal magfira, da albarka da rahma da kuma gafara. Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, wata ne wanda yake a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine mafificin watanni gabaki da. Bilhassali ma shine watan kawai da aka ambata da sunan shi a cikin Alkur'ani, aka ambace shi da sunan shi shaksan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kamar yadda yake hajjin tamattu shi kadai ne nau'in hajji guda uku da aka ambata a cikin Alkur'ani da sunan shi, wanda yake nuni ya zuwa ga fifikon shi a wurin malamai da yawa. Yana cewa faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Shi kadai ne hajjin tamattu. Akwai hajji ifrad, akwai hajji kiran, akwai hajji tamattu, akwai al-umratul mutamatta'u biha ila al hajj. Shi wannan hajjin tamattu'i shine kadai Allah subhanahu wataala ya ambace shi da shaks din shi da sunan shi a cikin Alkur'ani. To haka shi ma watan Ramadan shi kadai ne daga cikin watanni wanda Allah subhanahu wataala ya ambace shi a cikin Alkur'ani. Shahrun, shi wata ne, huwa inda Allahi afdalu shuhur, wanda yake shine mafificin watanni a wurin Allah. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, kwanakin shi su ne mafificin kwanuka. Wa layalihi afdalul layali, sannan dararen shi su ne mafificin darare. Yana cewa wa sa'atuhu afdalus sa'at, lokutan da suke cikin watan Ramadan Sun fi fifiko akan dukkan lokuta, dukkan sa'o'i a cikin sauran watanni gabaki ɗaya. Huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, shine wata wanda a cikin shi aka kiraye ku ya zuwa ga liyafa Allah. Mudayyif din a cikin wannan watan shine Allah, wato wanda ya kira walima din, wanda ya kira ziyafa a cikin wannan wata din shine Allah subhanahu wata'ala. Saboda kada ku munana adab a gaban wannan mudayyif din mai girma maɗaukaki, wanda yake tsarkakakke, wanda yake shine Allah azza wa jal. Ku zo da ladabi da iltizam da sakina, ku san cewa wane ne ya shimfiɗa muku wannan kaɓaki ɗin lokacin da ku zo yin buɗe baki. Alhala a kowane lokaci mutane suna cinye daga arzikin Allah, saboda da su da komi da komi da yake kewaye da su, da abin da suke takawa da abin da ke birbishin su, duka ga baki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma shi watan Ramadan na da hurma, na da wato kenan alfarma ta musamman wadda ba a keta ta. An hani mutum da sanin shi ya keta wannan alfarma ta wannan wata din. Yanayin gabaki ɗayan shi ma yakan canza a cikin watan Ramadan. Saboda haka an shi ne wata wanda a cikin shi aka kiraye ku zuwa ga liyafa ɗin Allah. Saboda kada ku munana ladab, kada ku munana adab a cikin shi wannan wata din. Shahrun huwa shahrun du'aitum fihi ila ziyafatillah wa ju'iltum fihi min ahli karamatillah. A cikin shi wannan wata din an sanya ku zama daga cikin ma'abota karama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kai ma sai ka wato kenan musanya ya zama ka dace, wato ka kai matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ka ya baka wannan karama, ka zama mai karama din, kada wato kenan ka ba da kunya. Yana cewa anfasukum fihi tasbih, wato kenan numfashinku a cikin wannan wata din tasbihi ne, ana baku lada akan kowanne numfashi da kuka yi, kun zama kamar mala'iku. Haka Allah, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa naumukum fihi ibada, baccinku a cikin shi ma ibada ne, saboda za ku samu ƙarfi a cikin bacci din, ku tashi wato kenan ku ci gaba da wannan ibada ta watan Ramadan din wanda take tace azumi. Baccin ku a cikin shi ibada ne. Wa amalukum fihi maqbulun, sannan aikin ku a cikin shi abin karɓa ne. Wa du'a'ukum fihi mustajab, addu'an ku a cikin wannan wata din ana karbanta. Fasalullah rabbakum biniyatin sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi. Saboda ku roki Allah subhanahu wa ta'ala da zukata, wato ku roki Allah subhanahu wa ta'ala ubangijinku da niyoyi waɗanda suke na gaskiya da gaske, da kuma zukata tsarkaka, saboda babu wani abin da zai wato kenan shiga tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala din, saboda an rufe kofofin jahannam kamar yadda za ta bayyana insha Allah da sannu. Da zukata waɗanda suke tsarkaka akan ya datar da ku, ya ba ku dacewa domin wato kenan azumtan shi wata din da kuma karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna shaqi man hurrima ghufranullah fi hadha ash-shahr al-azim, domin matsiyaci na hakika ba shine wanda bai da dinar bai da dirham ba, shine wanda aka haramta mishi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai girma. Wadhkuru bi ju'ikum wa atashikum fihi ju'a yawmil qiyamati wa atashah. Kuma da wannan yunwar da kuke ji da kishirwan da kuke ji a cikin wata din, ku tuna da yunwar ranar alkiyama da kuma wato kenan kishirwar ranar alkiyama. Wato kenan ta hanyar yin ababe masu yawan gasken gaske da kamewa, saboda azumi kala azumi nau'i nau'i ne. Ya kamata mutum ya azumi, don akwai lokacin da aka ce wata mata ta taba cin naman wani riba, sai manzon Allah ya ce a kawo mashi kwano, ya ce ci abinci. Sai ta ce ai ina azumi. Ya ce wani irin azumi? Ya ce amayo. Sai ta amayo nama, fresh nama. Cewa wannan giban ta karya mata, dole ta yi azumi har daga giba din. Ta yi azumin gani, mutum dole ya azumin gani, ya azumin ji, ya azumin magana. Akwai Imam Zainal Abidin alaihi salam aka ce a cikin watan Ramadan gabaki ɗaya dukkan maganganun shi ayoyin Alkur'ani ne. Inda a ce mutum zai iya ya zama in mutum ya mishi magana, amsar da zai bashi da ayan Alkur'ani zai bashi amsar da ce da tambayan da ya mishi misali. Ku tuna da wato kenan yunwa da kishirwa tashin alkiyama. Wa tasaddaqu ala fuqara'ikum wa masakinikum, kuma ku dinga yin sadaka akan fakiranku da miskinanku. Wa waqqiru kibarakum warhamu sigarakum, kuma ku dinga girmama manyanku, dattawanku a cikin watan, sannan kuma ku dinga jin tausayin ƙanana ƙananan ku. Wasilu arhamakum, kuma ku sadar da zumuncinku a cikin wannan wata. Wahfazu alsinatakum wa ghaddu amma la yahillu an-nazaru ilayhi absarakum. Sannan kuma Ku kiyaye harsunanku, ku yi harsunanku su yi azumi, ku san wato kenan me kuke cewa a cikin shi wata din. Sannan kuma ku kaskantar da ganinku, ku kankantar daga ganinku daga barin abin da yake bai halatta ku gani ba, wato idon ku shi ma ya azumi. Wa amma la yahillu al-istima'u ilaihi asma'akum, kuma ku kiyaye jinku daga abin da bai halatta a ji ba a cikin shi wannan wata din, kunnuwanku su ma su yi azumi. Wa tahannanu ala aitamin nasi yuhanninu ala aitamakum, kuma ku dinga jin tausayi da rahma, ku dinga yin rahma akan wato kenan marayun mutane, sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya rahma akan marayunku in kuka basu. Wa tubu ilaihi min dhunubikum, kuma ku tuba ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala daga zunubanku. Warfa'u ilaihi aydiyakum bid-du'a'i fi awqati salawatikum, kuma ku dinga ɗaukaka hannayenku ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar addu'a a lokutan sallanku. Fa innaha afdalus sa'ati, domin wannan lokacin sallah shine sa'o'in da suka fi kowanne sa'o'i wato kenan fifiko. Saboda haka a lokacin ku ɗaga hannayen ku roki Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzuru Allahu azza wa jalla fiha birrahmati ila ibadihi, domin Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin ne, a lokutan ne yake kallon wato kenan bayan shi da rahma. Wa yujibuhum idza najuhu, kuma a lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala yake amsa masu idan suka kiraye shi. Wa yulabbihim idza naduhu, abu ɗaya yake karɓa masu idan suka kiraye shi. Wa yastajibu lahum idza da'aw. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam huɗu na da tsawo, ya ci gaba da cewa ayyuhan nas man fattara minkum sa'iman mu'minan fi hadha ash-shahr, ya ku mutane, wanda duk ya ciyar da mai azumi guda ɗaya mu'mini a cikin wannan wata, kana lahu bidhalika inda Allahi itqu raqabatin wa maghfiratun lima madha min dhunubihi. Duk wanda ya ciyar da ba miskini ba, duk wanda ya ciyar da mai azumi guda ɗaya mu'mini a cikin wannan wata, to wannan ɗin albarkacin wannan ciyar da mu'mini guda ɗaya yayi zai zama mashi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar ya ‘yantar da bawa ne, sannan kuma za a gafarta mashi dukkan zunuban shi da suka riga suka shuɗe. Saboda haka wata ne wanda yake a cikin shi ake kira mutane ya zuwa ga karimci da baiwa da kyauta da ciyar da waɗanda suka yi azumi. Ya zama mutane su dinga kullum, in zai yiwu maka ka kira wani gidanka ka ciyar da shi, ko wata jama'a ko wani iyali ko wasu miskinai ko ababen da suka yi kama da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi karimci a cikin watan Ramadan. A kowane wata dama shi karimi ne, amma ya fi karimci a cikin watan Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gafarta ma zunuban shi. Kila sai aka ce, sai wasu suka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, laisa kulluna yaqdiru ala dhalik, ai ba kowa daga cikin mu zai iya aikata wannan ba ya manzo Allah, ya ciyar da mai azumi. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake cewa ittaqun nara walau bi shakki tamra, ittaqun nar walau bi shurbatin min ma. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala koda da bantalan dabino ne, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala koda da kofin ruwa, ko kofin ruwa ka ba mai azumi ya sha. Kada ka bari watan azumi ya wuce san baka taba ciyar da kowa ba, koda da bantalan dabino, koda ka bashi kofin ruwa ya sha mai sanyi ko mai zafi, ya sha ya ji daɗi, ya ce alhamdulillah, to zai zama maka gafaran zunubai, zai zama maka ‘yantar da bawa. Ka yawaita yin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, yana cewa fa inna Allah ta'ala yahabu dhalika al-ajra liman amila hadha al-yasir idan lam yaqdar ala akthara minhu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala hakikatan zai ba da wannan ladar ga wanda ya aikata wannan ɗan kaɗan ɗin, wato ya ba da ɓantalan dabino ko ya ba da ruwa, kofin ruwa. Allah zai ba da wannan ladar mai girma, ladar ‘yantar da wuya da kuma gafarta zunubai ga baki ɗaya idan habba zai iya yin fiye da haka ba. Ala kulli hal, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da wato kenan huɗu bashi me sa ƙauna da fata sosai akan cewa duk wanda ya shiga cikin wannan makaranta ta azumin watan Ramadan, ya karanta littafin Allah, ya yi tasbihi, ya aikata ayyuka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mashi kuma zai bashi, zai sa ya samu wannan takawa din. Saboda haka wato fursa ce maka ce bausim ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutane akan su yi ƙoƙari iyaka iyawarsu su kure maleji a wurin wato kenan neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka sai mu ce shi tafsir kamar yadda muka faɗi, An rubuta littafai masu yawan gasken gaske na tafsir, amma mun zaɓi na Sayyid Muhammad Baqir al-Hakim. A asali muna so mu magana akan cewa tukuna me ake nufi da tafsir, menene ma'anar tafsir. Muna so mu yi wato kenan bayani wajen shi ainihin Alkur'ani ɗin tukuna domin a fahimci abin da muke so mu shiga cikin shi. Muna so mu tafsirin Suratul Hamd insha Allah, Suratul Fatiha, amma a matsayin muqaddima muna so mu dan faɗi wasu mabahith dangane da shi Alkur'ani din. In aka ce tafsir, me ake nufi? Menene ma'anar tafsir? Malamai na lugha sun yi bayanin tafsir kamar yadda yake a cikin Lisanul Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi. Ibn Manzur al-Ifriqi yana cewa abin da ake ce ma tafsir shine al-bayan wal kashf, bayani da yayewa, yaye hijab. A lugha ma'anan tafsir ita ce kashful qina, wato cire labule, sai ya zama abin da yake a lulluɓe yanzu ya fito fili. Kashfu kace al-kashfu wal bayan, shi ake ce mashi tafsir a cikin lugha. Fa tafsirul kalam huwa al-kashfu an madlulihi wa bayanu ma'anahu. Kenan ashe abin da ake nufi da tafsirin magana, aka ce ana son tafsirin wannan magana, abin da ake nufi shine me? Wato kenan yaye ma'ana ta ita wannan magana din, wato wannan a luga kenan. Kuma hakika wannan lafazin ya afko a cikin Alkur'ani da ma'anar shi ta luga. Tafsir, kalman tafsir ta afko a cikin Alkur'ani da ma'anar ta ta luga, ba da ma'ana ta istilahin da muke son mu bayani a bayan wannan ba. Masalan, a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratul Furqan, sura ta 25, yana cewa: "Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira." Ba kuma za su zo maka da kowane irin misali ba. Dama inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma. Allah subhanahu wa ta'ala baya jin kunyan ya buga kowane irin misali, kuma ya buga misalai masu yawa. Mun buga muku misalai, wani lokaci da kare, wani lokaci da jaki, wani lokaci da sauro, wani lokaci da kuda. Kowane irin misali Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ya buga a cikin Alkur'anin shi. Yana cewa an buga misali saboda ku saurare shi. To ba za su taɓa zuwa maka da wani misali ba face cewa mun zo maka da gaskiya da kuma tafsirin da ya fi kyawo daga nasu. Tafsir anan da ma'anan bayan. Face sai mun zo maka da gaskiya da kuma bayanin da ya fi kyawo daga suna su wanda suka kawo. Wannan a luga kenan. Amma a istilahi, in muka ce tafsir da ma'anan Alkur'ani, tafsirin Alkur'an, Alama Tabatabai yana cewa a cikin Almizan fi Tafsir Alkur'an din shi, yana cewa huwa bayanu ma'anil ayatil qur'aniyya. Dole Alkur'ani ya shigo. In muka ce tafsir, muna nufin bayanin ma'anonin ayoyin Alkur'ani. Shi kadai ne tafsir a istilahi a wurinmu. A luga bayan da kashfu, amma istilahi idan muka ce tafsir, in ji Allama Tabatabai, a istilahi idan muka ce tafsir yana nufin bayanin ma'anonin ayoyin Alkur'ani, bayanu ma'anil ayatil qur'aniyya wal kashfu an maqasidiha wa madaliliha, da kuma yaye manufofin su ayoyin da ma'anoninsu. Taba'an ya kamata da a ce sai a yi kaidi da cewa daidai gwargwadon yadda shi mai tafsirin ya fahimta. Kamar yadda muka faɗi tun a asali, ba wanda yake da ihata tamma dangane da ayoyin Alkur'ani, abin da Allah subhanahu wataala yake nufi. Saboda haka ya kamata da sai a zo da wannan kaidin, da Allama ya zo da wannan kaidin da yake ta abin da ake ce ma tafsir shine bayanin ayoyin Alkur'ani da kuma yayewa dangane da manufofinsu da me da ma'anoninsu, madalil ɗinsu, daidai gwargwadon kwakwalwar ko kuma fahimta ta shi wannan wanda yake yin tafsirin aya din. Da wannan ma'ana sai ya zama kowane irin bayani wanda yake ba bayanin Alkur'ani ba ya fita daga cikin da'irar abin da muke so mu yi kenan kafan. Saboda mu yanzu muna so mai tafsirin ayoyin Alkur'ani ne, kuma in akwai tambaya ana iya yi saboda lokacin ya kure mana insha Allah kafin jalasa ta gobe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad
محمد محمد.
wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad
صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A cikin huduban da ka kawo na manzon Allah, ka ba da misalsalan cewa zama ana ci da Bakuna.
Yes, a ciyar da mai azumi.
Mai azumi. Wannan abin da nake son tambaya shine, zai iya yiwa wanne ya fi dan taimakawa mutum da ɗanye ya dafa da kuma bashi dafaffe, ko duka biyu ake?
Kowane duk ɗaya ne, ko da kofin ruwa, kowane irin nau'i na ciyarwa. Baka gani ba, manzo Allah yana cewa kowane irin nau'i na ciyarwa daidai gwargwadon abin da kake iyawa, ba a kallafa maka fiye da abin da kake iyawa ba, amma ya zama dai ka ciyar. Ko ka bashi dabino, tunda shi ba ma dafa shi ake yi ba, ko ka bashi dabino ko bantalan dabino ko kofin ruwa. Kaga ruwa ma ai ba dafa shi ake ba, duk da yana dafawa ana kuma daskarar da shi. Duk yanda ka yi wanda kake iyawa yana da kyau. Allah zai baka ladan ka yantar da bawa, sannan kuma zai gafarta maka zunubanka da suka riga suka shuɗe kafin wannan wata din ya zo. Na'am, alaikum assalam.
Ni ma tambaya na kamar akan ciyarwa din. Ciyarwan kamar misali wanda suke da iyali. Wannan zai zama idan suka ci da iyalinsu suka a wannan watan, zai zama wancan sun samu.
Ciyar da iyalai dama wajibi ne a kanka, da yanda in baka ciyar da su ma za a iya raba ku. Kaga kuma akwai lada a cikin shi tata ita ma. Shi kanshi ibada ne, da auren da wato kenan ɗaukan ɗawainiyan mutum kamili a ma'anar iyali da kuma 'ya'yanka ibada ne, kuma ana samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da wannan. Shi babin shi daban ne. Wannan muna magana mai azumi, ka ciyar da shi, ka ciyar da shi fi sabilillah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai baka wannan lada da muke magana kai. Na'am.
Cikin still da cikin huduban an yi magana kamar bacci na mai shi azumi ibada ne. Amma ka kawo misali da nuna cewa mutum ya bacci ne dai ya huta ya samu yin ibada.
Iyaye haka.
To ta yi akwai wanda za ka ga bai ibada amma still baccin.
Duk da haka baccin shi ibada din ne, yafi da a ce zai yi baccin da niyya yana so ya samu ƙarfi ya tashi ya bauta, da yafi. Amma ko da sam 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 baccin kawai yayi tun da ya sallan asuba da ya kwanta bacci bai tashi ba sai da rana ta faɗi, duk da yake bai sallan zo da asar ba, wannan suna kan shi. Wato muna kaddara akan kaddara, ko da haka yayi ya samu ladan azumin ran nan, kuma baccin shi din ya zama ibada. Haka nasin hadisi ne yake nufi. Ba muna cewa mutane kasi sallah azhar da la'asar ba ne, ko kuma su yi awa 12 ko 13 ko 14 suna bacci. Wato muna cewa akan kaddara ko da haka ya afku, duk da haka ya ibada ne. Alaikum assalam.